Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A masu kallonmu, da fatan an tashi lafiya, barkanmu da yau, barkanmu da wannan rana ta Juma'a wadda ta yi daidai da 16 ga watan Agustin 2024. Muna tare da ku tare da Alhaji Aminu Goje Ƙaura, National Chairman na ƙasa na Najeriya gaba ɗaya na wasan dambe na gargajiya. Alhaji Aminu Goje Ƙaura, barka da warhaka.
Barka ka dai, ɗan jarida.
Da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa sallama irin ta addinin Musulunci, da fatan kowa an yi sallar Juma'a lafiya.
To Alhaji Aminu Ƙaura Goje.
Na'am.
Ga mu mun sake zaunawa tare da kai. Za mu ɗan tattauna da kai daga a sanadin wannan wasan na dambe wanda ake bugawa a halin yanzu a Najeriya gaba ɗaya, wanda ya karaɗe faɗin Najeriya har wajen Najeriya gaba ɗaya. A wannan dambe, da yardar Allah, mun ga yana ci gaba sosai yadda ma mutum bai yi tsammani ba. Saboda wannan dambe muna tunanin iya gida Najeriya ake buga wannan dambe, sai gashi abin ma mu muna ganin cewa ya wuce ma tunaninmu, saboda damben ya kai inda ba mu yi tsammanin damben ya kai ba.
Gaskiya ne.
To sai gashi mun samu kira daga wata ƙasa nan makwabciyarmu a ƙasar Ghana, daga wajen wani sarki, sarkin gargajiya na ƙasar Ghana gaba ɗaya. Yana farin ciki da wannan wasan da ake yi, har abin ma ya bashi shawa. Gashi ya kira mu yana cewa wannan dambe yana tsammanin ma zai shigo Najeriya ya kalli wannan dambe. Me za ka ce game da wannan magana?
To jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai kowa ya sani sunana Aminu Bature Kuceri, Zamfara State, Tsafe Local Government. Mazaunin Lagos State kuma ƙauren jihar Yamma. National Chairman na damben gargajiya na ƙasa. To alhamdulillah, alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya kawo wannan lokaci mai albarka, kuma Allah ya kawo wannan lokaci namu da muke zo muka ƙoƙarin riƙe harkar damben gargajiya. Shi damben gargajiya kowa sani wasa ne na gargajiya wanda shine na ƙasar Hausa namu baki ɗaya a Najeriya, wanda muke takama da shi dai, wanda yanzu yake da supporter, wanda shi damben nan yanzu a faɗin duniya wanda suke barin aikin su, su bar office office nasu, su bar kuma kasuwancin su, su zo kallon shi, saboda wasa ne wanda na gargajiya wanda yake ɗebe kewa kuma yake ɗebe tension, kamar yadda ka san ana kallon ƙwallo. To shi yasa haka muke riƙe da shi har Allah kama wannan lokaci mai albarka. Shi kuma wannan dambe wasa ne na gargajiya. Duk duniya inda duk ka san wani basarake yake na gargajiya, in dai basarake ne na gargajiya, to wannan wasa nashi ne. Kamar da yadda ka san mun je garin Kano, kowa ya sani a Najeriya Kano babban birni ne, kuma kowa ya san sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Ubangiji Allah ya saka mai da alheri, Ubangiji Allah ya ƙara mai nisan kwana da lafiya. Ya ɗauke mu hannu biyu kuma ya karrama mu, ni da kamfani na baki ɗaya na Damben Warriors. Mun kai mashi ziyara kuma ya jinjina mana kuma ya ƙara mana fawa saboda yadda ya karɓe mu. Alhamdulillah, mun gode mu ƙwarai ƙwarai. Allah ya ƙara ɗaukaka kuma Allah ya ƙara jan ragaman linzamin shugabancin shi.
Amin daraja.
Ya ba mu goyon baya 100%. Ya haike gaya mana cewa kada mu mance da kokuwa, kada mu mance da langa. To alhamdulillah, shi yasa kake ganin cewa duk inda za mu je muna bugun gaba kuma muna tafiya da ƙarfinmu, saboda mun san wasanmu ne na gargajiya. Duk inda wani babban basarake yake kai ko ƙaramin basarake ne, in dai basarake ne na gargajiya, to wannan wasa na shi ne. Shi yasa kake gani yanzu haka muna da manya-manyan mutane a ƙasar Nijar irin su Alhaji Audu Ragazo, muna tare da shi, yana bibiyan mu duk state ɗin da za mu je mu buga wannan dambe.
Gaskiya ne.
To kuma kaga yanzu mun samu irin wannan babban basarake ne a ƙasar Ghana.
Gaskiya ne.
Kuma insha Allah zan rubuta mashi letter in yi inviting ɗin shi a Najeriya.
Gaskiya ne.
Mu sa babban wasa wanda zai kawo kofi irin wannan da ka gani nan.
Gaskiya ne.
Haka kamar wannan kaga wasa za mu buga na kofi. To in Allah yadda, duk da za mu gayyato shi ya zo Najeriya wajen wannan wasa, shine babban bakon da zai zo daga ƙasashen waje, kuma babban basarake ne na gargajiya Wanda zai zo mu za mu hannunta mashi wannan kohi, shi zai ba da kyautar shi in Allah ya yarda a wannan wasan dambe. Don haka wannan babban basarake, muna maka fatan alkhairi duk inda za ka sa ƙauka a duniya a shugabancin naka. Ubangiji Allah ka sa ka yi shi a sa'a, Allah ka sa a yi shi a dace, kuma Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kai da masoya wa'anda suke masu bin gaskiya kamar yadda kake masoyinmu, kake bibiyar sana'ar da muke yi. Ubangiji muna fatan duk inda kake Allah ya saka maka da alheri, kuma Allah ya kiyaye mana kai dare da rana. Don haka muna nan shirye da inviting ɗinka zuwa Najeriya, ka zo ka kalli wannan wasa, kuma babban bako ne kai, kuma ginshiki ne kai a cikin wannan wasa, irin ka, irin su Alhaji Audu Gazo da ke zuwa daga birnin Nijar, shi ma muna tare da shi, kuma muna tare da manya-manyan baki kamar yadda ka san mun buga dambe da Algeria, kowa ya gani, duniya ta gani. Dan Algeria ya zo ya buga dambe a Najeriya, dan Saudiya ya zo ya buga dambe a Najeriya. Wasan dambe wasa ne na gargajiya wanda gwamnati ta yarda mashi, saboda muna buga festival a harkar damben gargajiya, kowa ya sani. To dambe ya samu ɗaukaka, ya samu ci gaba insha Allah. Kuma makwabtan ƙasashenmu da suke zuwa suke ba mu goyon baya, suna iya inviting ɗinmu kamar yadda muke inviting ɗinsu su zo Najeriya su kalla kuma su buga wasa. Haka mu ma insha Allah za mu sa su shugabannin nan su ma su haɗa timatimai na ƙasashensu wanda za mu buga wannan wasa ya zama international insha Allah. Fatan da nake kenan a rayuwata, wannan wasan dambe ya ci gaba kamar yadda kaga ana ƙwallo, kowa ya san cewar akwai ɗan ƙwallo a Kano, kowa ya san shi, ba sai ma na faɗi sunan shi ba. In aka ce ɗan ƙwallo mai taimakon jama'a, mai taimakon al'ummarsa akan harkar sana'ar da yake.
Shi ma yana fita ƙasa ƙasa Yana buga wasan shi a ƙasa ƙasa.
Kowa ya riga ya sani. Kuma yana buga wasan shi a ƙasa ƙasa, kuma ya dawo ya taimaka ma ƙasar shi Najeriya, ya taimaka ma state ɗin shi, ya taimaka ma anguwar shi. To muna fatan wannan ɗan ƙwallo yanda yake taimaka ma jama'a, mu ma muna fatan ɗan damben mu na Najeriya ya taimaka ma jama'a, a ce wannan ta wace hanya yake samun taimakon da yake ma 'yan uwan shi da wannan abubuwa da yake, a ce ta sana'ar dambe ce. Kaga ɗan ƙwallo zai iya zuwa ya hidimar miliyan 100 nan take. To haka muke so in Allah da ɗan dambe shi ma a waye gari ya zo ya hidimar miliyan 100 a ƙasar shi ko a jihar shi ko a gidansu ko a 'yan uwan shi in Allah ya yarda.
To madalla. Yanzu wannan sarki na ƙasar Ghana, mun ji irin tarbar da za ka yi masa idan Allah ya kawo shi lafiya da shi da jama'arsa. To sai abu na gaba, muna tsammanin wannan wasan na dambe za ka iya kai shi ƙasar Ghana in ya buƙaci a kai shi, za ka iya kai shi a buga mai wannan damben a gaban shi ya gani?
To shirye muke, mu da muka yi ma ɗan Saudiya biza ya zo Najeriya ya buga dambe, muka yi ma ɗan Algeria biza ya zo Najeriya ya buga dambe. Kowa ya gani, in mutum bai sani bai kalli Dambe Warriors ya shiga, ko ya shiga Ɗan Gulbi TV, ko ya shiga Damben Lagos.
Gaskiya ne.
Duk mai so ya kalli wannan story na wannan kamfani na damben gargajiya, in yana so ya ji magana da harshen Hausa wanda in bai san abin da ake faɗa ba, ya shiga Ɗan Gulbi YouTube ko ya shiga Damben Lagos, in Allah da zai ga duk abin da yake gani. Ba ɗan Ghana ba, ko ɗan ina ne, in dai ɗan adam ne wannan yana sha'awar wasan gargajiya, duk jihar da yake so ko duk ƙasar da yake so a kai mashi ita, za a kai ta insha Allah.
Gaskiya ne.
Za mu je Nijar mu buga dambe, za mu je Ghana mu buga dambe, za mu je Algeria mu buga dambe, za mu je Cameroon mu buga dambe. Muna shirye-shirye da wannan. Kuma kowane jiha, kowace ƙasa, kamar yadda muke a jihar Najeriya, kamar yadda nake Najeriya yanzu a matsayina national chairman na ƙungiyar damben gargajiya na ƙasa, a kowane state ina da member, akwai state chairman kowane state a Najeriya. Haka kuma a ƙasashen waje da maƙwabtan ƙasashe na wanda suke maƙwabtaka da mu, ko ina kuma muna da member. Kamar mu Niger muna da Alhaji Audu Dagazo, kowa ya sani, yana hawo jirgi ya zo Lagos kallon dambe, kowa ya sani, ya kuma ɗebo mutane ya taho da su, ba zai taɓa zuwa shi kaɗai ba.
Wannan haka shi ke.
To kaga mun samu irin shi yanzu a Ghana.
Gaskiya ne.
Babban basarake zai yi hawo jirgi ya zo Najeriya kallon dambe. To me zai hana mu kan mu je Ghana mu buga dambe? Me zai hana mu je Nijar mu buga dambe?
Gaskiya ne.
Duk mutanen mu ne.
Wannan
Kuma suna da ƙarfin da za su riƙe damben nan, ko ba haka ba? Kuma dama fatan mu damben nan ya zama national. Kuma Allah ya kawo mu lokaci.
Gaskiya ne.
Ministan wasanni ta ba mu dama, gwamnati ta ba mu dama, Wasan da za mu buga na final ɗin nan ma a stadium ne, National Stadium a Abuja. Kuma muna gayyata kowa, duk wani mai sha'awar dambe baki ɗaya kaf. Muna da manyan-manyan supporter mu na ƙasa, mun sani. Muna tare da su 100%. Kuma muna ƙara kira gare su, kowa ya san Alhaji Tanko Daraktan Magina a supporter damben Najeriya.
Wannan haka yake.
Kowa ya san Katikan Bamarwa a supporter damben Najeriya. Kowa ya san Baba na 'Yan Kuzo a supporter damben Najeriya. Kowa ya san Alhaji Aminu Mai Anguwa a supporter damben Najeriya. Ko ba haka ba?
Wannan haka yake.
Kowa ya sani Gurmaɗa na da nasu, Jamus na da nasu, Kudu na da nasu, kuma mun sani su manyan-manyan mutane irin su Alhaji Umar Daura.
Gaskiya ne.
Eh?
Kamar irin su Sarki Dan Isa kenan.
Irin su Sarki Dan Isa.
Eh.
Eh?
Gaskiya ne.
Duk irin wa'annan, irin su wannan gasu nan da sauransu ne baki ɗaya, manyan-manyan mutane.
Kamar irin su Alabaka Duniya kenan.
To, irin su wa'annan yanzu, saboda Allah Annabi, mun manta da su?
Gaskiya ba abin mantawa ba ne.
Eh? Duk wanda zai zo ya ma dan wasan ka alheri, ya ma makaɗinka alheri, ya kawo alheri a gidanka, ai wannan masoyi baka da kamar shi.
Gaskiya babu.
Don haka ni a Najeriya ba ni da abokin faɗa.
Gaskiya ne.
Duk wani makallacin dambe tun daga ƙarami har zuwa babba, wallahi ina tare da shi. Kuma ina fatan in na ma kowa, duk wanda na mashi laifi ko na yi kuskure, saboda ɗan adam ajizi ne, ba wanda bai kuskure.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kowane masoyin damben Najeriya masoyina ne.
Gaskiya ne.
Kuma haka ina son shi nima.
To madalla.
Don haka a ci gaba da yi mana addu'a, wa'annan yara da muke tafiya tare da su, kowa ya riga ya san halinsu, kuma kowa ya san yadda suke.
Gaskiya ne.
Allah ya azo mana soyayyarsu, don saboda ina son dambe ne na sa shi.
Shi wannan damben kofin da za a yi kenan.
Shi kan shi wannan damben kohi da za a yi.
Gaskiya ne.
Wannan gidaje na ne tsakanin Oyo State da Lagos State.
Haka ne.
Kowa ya sani Oyo State, state ɗina ne.
Wato shi wannan damba za a buga shi tsakanin jiha da jiha kenan.
Jiha da jiha, wasan sada zumunta ne.
Gaskiya ne.
Jihar Lagos kowa ya san jiha ta ce.
Gaskiya ne.
Jihar Oyo kowa ya san jiha ta ce, kowa ya san gidan dambe na.
Gida biyu kenan maganin gobara kenan.
Osun State a Ilesha kowa ya sani. Ina da amini yana can ana ce mashi Barista.
Gaskiya ne.
Kuma akwai gidan dambe da ni na buɗe shi, kuma ni na kai shi ta dalilin abokina, amini na, masoyin dambe, Barista.
Gaskiya ne.
Kuma muna tare da shi 100%.
Gaskiya ne.
Wannan mashi da kaga an fara tsakanin Lagos da Oyo State zai kai a yi shi Lagos, Oyo State, Katsina State, Osun State.
Gaskiya ne.
Duk za mu zo mu shiga baki ɗaya jihohin Najeriya mu yi wasa namu na sada zumunta.
Wannan haka
In Allah yadda, a ƙarƙashin kuma kujera ta national chairman da ke Najeriya na damben gargajiya na ƙasa. Kuma ina yi ma kowa fatan alkhairi a wannan lokaci nawa da nake ciki, ina riƙe da wannan kujera. Ina fatan duk lokacin da zan batta, in ina da rai ko ba ni da rai, ina fatan a ce na riga na inganta ta, kuma sanadiyya ta 'yan damben Najeriya sun samu abun yi, sun samu abun alfahari, sun samu abun da za su taimaka ma 'yan uwansu da uwayensu da kowa ma da kowa a Najeriya. Saboda in za ka tsaya ka lura, a yanzu Najeriya rashin aiki ya yi yawa, rashin ilimi ya yi yawa. To yanzu wannan ƙungiya da muka fitar ta damben gargajiya tana da babban makaranta, academy, wadda ta buɗe ta koyar da 'yan makaranta, 'yan dambe, English, Turanci da kuma addinin Islamiyya.
Gaskiya ne.
Kaga insha Allahu Ci gaba ya samu.
Ci gaba ya samu. Gaskiya ne.
'Yan dambe sun samu albashi, 'yan dambe sun samu makarantu wanda za a riƙa karantar da su, 'yan dambe suna da asibitota nasu wanda ake treatment ɗinsu, wanda kamfanin nan na Dambe Warriors ya ɗauka a ƙarƙashin jagorancin mu, ni Alhaji Aminu Bature Kucere, Zamfara State Tsafe Local Government, da kuma Chidi Ayina da kuma Tony Okeleke.
Gaskiya ne.
To alhamdulillahi, na gode ma Allah a wannan lokaci. Ɗan jarida da ka zo kai interview ɗina, ba na shakka duk inda zaka tura wannan bidiyo, kuma ba na shakka kowa ya gane shi a Najeriya ko a wajen Najeriya.
Illa iyaka duk wani masoyin matasanmu na Najeriya masu buga damben gargajiya, in yana da hanyar da zai shigo da nashi dubara a ƙara a taimaka ma wannan matasa, su ƙara jinjina mana, su ƙara jin daɗin mu, su ƙara tabbatar da cewa mu masoyansu ne. Akwai masoyan 'yan dambe wanda suke ƙasashen waje, daga Saudiya akwai wanda yake turo ma 'yan dambe miliyan 1, 1,500,000, ya lissafa su ya ce a rarraba musu, a kuma rarraba musu, saƙo ya je hannunsu kuma su yi godiya. Daga ƙasashen waje akwai wanda suke turo ma 'yan jarida kuɗaɗe su ba 'yan dambe, 'yan dambe kuma su ji daɗi. To saboda suna kallon su, suna ganin aikin da suke.
Gaskiya ne.
Ba za su je su tare wani su yi mai ƙwace ba, ba za su je su ci amanar wani ba, ba za su je su zalunci wani ba. Jikinsu suka ba da ake duka, suke samun abin da za su ci su sha, su yi aure, su taimaka ma ɗiyansu, su taimaka ma matan, su taimaka ma uwayen, su taimaka ma 'yan uwa. To muna so nan gaba su taimaka ma Najeriya baki ɗaya in Allah yadda. Kuma ina ƙara kira ga gwamnatin Najeriya, ga zuwa shugabanni, ga zuwa 'yan kasuwa, 'yan siyasa, wanda duk Allah ya tabbatar da cewa yana da dama, Allah ya bashi dama wanda zai taimaka ma wannan kamfani, ya taimaka ma wannan 'yan wasa namu. 'Yan Najeriya ne, akwai Hausawa, akwai Yarbawa, akwai Inyamurai, duk a cikin damben nan.
Gaskiya ne.
A cikin 'yan dambe ba ɗan ƙabilar da babu shi in dai ɗan Najeriya ne.
A gaskiya ne.
To ka gani, ka ga mu gode ma Allah, ba zuwa suke suna cin amana wani ba, ba zuwa suke suna zaluntar wani ba, ba zuwa suke ba suna abun nan ɗin cutar wani ba.
Ba sa sata. Gaskiya ne.
To don Allah don Annabi muna kira ga duk wani mai hannu da shuni, ba mu ware kowa ba, Bahaushe ne kai, Inyamuri ne kai, Bayarabe ne kai, Bahillace ne kai, kowane kai in dai ɗan Najeriya ne, to ba ƙabilar da babu shi ɗan Najeriya a cikin 'yan dambe. Don haka muna kira ga kowa, duk wanda yake da dubarar da za a taimaka ma wannan tafiya ta ci gaba, ta ɗaukaka. Kamar yadda kuka san ƙwallo ba al'adar mu bace, al'adar wata jiha, wata ƙasar ce can daban, kuma yanzu ta game duniya. Bayan ta game duniya, gashi baki ɗaya mu da kanmu muna supportar ta. To haka muke son dambe shi ma in Allah yadda duniya ta yi supportar shi.
Gaskiya ne.
Ya game ko ina. Allah ya ba mu sa'a.
To amin. Masu kallon mu, duk da muna ganin lokaci na hararen mu, ba mu da cikakken lokaci. A ku tare mu a shiri na gaba in Allah yarda, domin ganin yadda wannan dambe da national chairman ya sa tsakanin Lagos State da Oyo State. Insha Allahu duk yanda dambe ya kaya za ku gani. Ku biyo mu a channel ɗinmu Ɗan Gulbi Dambe TV, ko kuma ku bincika a Damben Lagos. In Allah ya so ya yarda za ku ga ci gaban wannan wasan da kuma irin tattaunawa da za mu koma ƙara yi da shi wannan babban mutum mai daraja, wanda yake son wasannin kaman gargajiya haka, wanda yake ƙoƙari ya ga cewa gargajiya ta faɗaɗa, ta girmama, ta kai matakin da babu wanda ya tsammanin za ta kai wannan matakin. Mu ma abin da muke fata, wannan wasan dambe na gargajiya, insha Allahu fatan da muke ya take ƙwallo in Allah ya so ya yarda.
Insha Allah.
Da godiya, godiya muke.
Kamar yadda ɗan jarida yake gaya muku cewar wannan gidan TV na YouTube na Ɗan Gulbi TV ko Damben Lagos, duk Juma'a za mu yi zama, za mu kuma ƙara nuna muku ci gaban da ita wannan tafiyar dambe ke ƙara samu a duk lokaci da ya samu. Duk bayan satin Juma'a an taso masallaci za mu yi zama kamar irin yadda muka zauna yau. Kowane abin da ke cikin harkokin dambe za mu sake shi a cikin wannan gida mai albarka, Ɗan Gulbi TV da Damben Lagos.
To godiya muke, Alhaji Aminu Goje. Saboda haka masu kallo, da Allah muna roƙo a gare ku, idan ku kun ga wani abun da ya shige maku duhu wanda ba ku gane ba, da Allah a riƙa yi mana comment, muna dubawa inda ya kamata a gyara sai a gyara shi. Inda kuma muke ganin cewa kaman kan daidai ake, za mu ƙara wayan muku da kai akan abin da ya shige muku duhu. In Allah ya yarda ku tare mu a sati na gaba insha Allah. Godiya muke, mun gode, mun gode, mun gode.